خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 9 ga watan Ramadan shekara ta 1444 hijiriya, wanda shine ya dace da 31 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na tara a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Furqan. Za mu tashi aya ta 51 a cikin wannan sura. Sai ka fara daga aya ta 50. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya mana bayani cewa ruwan sama da yake saukarwa mu muke yaɗa shi, mu baza shi inda muka ga dama, mu kai shi wancan gari, mu sauke a can, mu hana can, mu ba da can, a kai waccar ƙasa, a hana waccar ƙasar, ko ruwan da ake yinsa a damana a lokaci guda, ko kuma asalin ƙasar ma ta zama tana ɗaukar ruwan sama ɗin. Mu ne sarrafnahu bainahum liyadhakkaru, ya sa wata ƙasa ana ruwan sama, wata kuma ba a yin ruwan sama kwata-kwata. Amma an yi wannan ne don ku yi tunani, ku gane ƙarfin mulki da sarautar Allah tabaraka wa ta'ala. Amma duk da haka, fa aba aksarun nasi illa kufura, da yawa daga cikin mutane suka ƙi su yi wa'azi, su wa'aztu ɗin, sai dai su yi kafirci. Kamar irin wanda suke cewa ai tauraro kaza ke ba da ruwa, kaza ne ya sa muka samu ruwa, ai abin da yake faruwa kogi ne yake yin fushi sai ya fidda hayaki sai ruwan sama ya samu, ko wani abu makamancin wannan, ruwa daga wuri kaza yake zuwa da sauransu. To Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama daga qaulul zalimin, magana azzalimai, uluwan kabira. Sai rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walau shi'ina la ba'athna fi kulli qaryatin nadhira, da mun ga dama da kowace alƙarya sai mu turo mata mai gargaɗi. Abinda ake nufi, law shi'ina la khaffafna anka aba risala, da mun so ya Muhammadu da mun sauƙaƙa maka nauyin manzanci ɗin nan da wa'azi. Wa ba'athna fi kulli qaryatin nadhiran yatawalla mashaqqata inzaraha anka, kowace alƙarya, kowace jama'a sai mu turo mata malaminta mai gargaɗinta, annabinta mai mata wa'azinta. Kaga an rage maka wahala, ba sai ka zama wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira ba. To amma walakinna nasafainaka ya Muhammad, mun zaɓe ka ne ya Muhammadu, wa khassasnaka bi umumi risalati li jami'in nas, muka keɓance ka, muka turo ka wato daga mammen saƙo ga duk mutane gaba ɗaya. Wani annabi a wancan shiyar ake aiko shi, a wancan ɓangaren, kai kuma sai muka turo ka ga duk mutane ga baki ɗaya. Ta'ziman li sha'anika, dan mu girmama sha'aninka, wa raf'an min manzilatik, ko mu ɗaukaka manzilarka da matsayinka a cikin al'umma. Da ka karɓi wannan girma da muka baka ya Muhammad bil shihadi da ƙoƙari wa tashaddud tam fi iblaghi risala, da ainihin wato a tsanantawa ko girmamawa ko kimantawa ta wajen karɓan wannan saƙo da muka baka da isar da shi. Kuma kada ka damu da abin da kafirai suke maka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan aya tana nuna cewa Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama shine mai isar da sako duk duniya gaba ɗaya, ba iya ƙasar Najeriya ba, ba iya Togo ko Ghana ba, ba iya Kamar ko Chadi ko America ko Ingila ba, a duk duniya gaba ɗaya. Kul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ga ya musu, ya mutane, ni manzon Allah ne zuwa gare ku jami'an, gabaki ɗayan ku, babu wani wanda aka bambanta, da baki da fari, da siriri da dogo, da gajere, da mai fushi da mai murna, duka gaba ɗaya Allah ya turo manzo Allah sallama wato manzo ne gare su gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ba mu turo ka ba face kaza ka zamanto wato manzo ne na mutane duka gaba ɗaya. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagh. An turo mi, an aiko min wannan alqur'ani, an min wahayinsa dan ne muku gargaɗi da kuma duk wanda ya isa gare shi. Wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'idu. Duka waɗannan ayoyi suna bayani akan Allah ya turo manzon Allah da saƙo ne na gaba ɗaya, babu wani wadda zai fita daga cikin saƙonsa. Ya sauka mai da ƙur'ani duka ne, kowa da kowa. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Wai me wannan kai? Ku ba shi wuri mana ya zauna kai. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Wannan ayat tana nuna cewa Allah ya saukar da Alƙur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ya zama to mai gargaɗi ne ga halitta ga baki ɗaya. Lil alamin, an ce alam ana nufin duk duniya kenan. Fala tuti'il kafirina, Allah ya ce da manzon Allah kada kai da'a, kada ka bi kafirai. A wala tuti'il kafirina wal munafiqina, a wata ayar kar ka bi kafirai da munafikai, kada ka yi musu da'a. A wata ayar ya ce wala tuti minhum asiman aw kafura, ko mai laifi ko mai kafirci. A wata ayar wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu, kar ka bi wanda zuciyarsa ta zama gafalalliya muka gafalar da ita dangane da ambatan mu, sannan kuma ya bi son zuciyarsa. A wata ayar ya ce wala tuti kullu hallafin mahin. Duka wannan Allah yana ƙarfafa manzo Allah sallama ya riko da manzancinsa, ya riko da shari'arsa, kada ya da'a ga wani. Sai ya ce wa jahidhum bihi jihadan kabira, kai jihadi da wannan alqur'ani. Aljihadul Kabiru a cikin wannan aya ana nufin wato aljihadu almashubu bil ghilzati, jihadin da yake haɗe da ghilza ga kafirai. Ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Haka Allah ya ce ku yaƙi wanda suke kusa da ku cikin kafirai kuma su samu ghilza a gare ku. Shine wannan wajahiduhum bihi jihadan kabira. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Duka waɗannan ayoyi suna nunin cewa Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya isar da sako kuma ya yi jihadi saboda Allah. So Allah ya ce walau shi'na la ba'athna fi kulli qaryatin nadira, da mun ga dama da mun aiko kowace alƙarya da mun turo mata mai gargaɗi da zai kiraye ta zuwa ga addini, ba wai sai kai ka zama kai kadai ba ne. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama litunzira bihi litunzira ummal alqura wa man hawlaha, kai wa'azi ga mutanen ummul qura da suke kewaye da ita kuma gaba ɗaya duk duniya kenan. Kamar yadda muka yi bayani, manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim ya ce bu'istu ila nasi ammatan, an aiko ni zuwa ga mutane duka gaba ɗaya. Wannan shine wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, ba mu aiko ba ka ba face duka mutane gaba ɗaya muka aiko ka.
Kuma kai mai gargaɗi ne, kuma kai mai bushara ne. Wa kana annabiyyu yub'asu ila qaumihi khassatan. Annabi ya ce wani annabin ana turo shi zuwa ga mutanensa su kadai, amma wa bu'istu ila nasi ammatan, ni kuma an aiko ni zuwa ga mutane gaba ɗaya general. Dan haka annabi gamamman annabi ne, ya shafi kowa. To sai kuma abu na gaba da Allah ya faɗa a rama a cikin wannan aya, me ya ce?
فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da yi mana bayani a wannan aya da malai ya karanta mana. Wa huwa alladhi maraja al-bahrayn hadha azbun furatun wa hadha milhun ujaj. Allah shine ya halicci ruwa guda biyu. Marajal bahraini ay khalaqal bahraini, al bahraini al ma'aini, ruwa biyu. Ruwan nan kala biyu, akwai ruwa mai zaƙi, akwai ruwa mai gishiri. Ruwan duniya kala biyu ne, akwai ma'un hul, akwai kuma malih ko kuma milh. Ruwan gishiri da baya shawuwa, kamar yanzu ruwan teku, ba za ka iya shan ruwan teku ba, amma ruwa ne. Akwai kuma ruwan zaƙi na sauran koguna. To wani zai ce wai menene hikimar da Allah ya yi ruwa kala biyu, wannan mai gishiri, wannan kuma mai zaƙi? Shi ruwan zaƙi ruwan daɗi kenan, a sha a yi buƙatu da amfani na yau da gobe. Shi kuma ruwan gishiri amfaninsa, Allah ya yi ruwan gishiri ne, ruwan teku da sauran ruwan duniya gaba ɗaya, iskar da take kaɗa shi tana ɗebo wannan gishirin tana ba wa dukkan halittar duniya. Shi ke hana duk wani abin da yake da ruwa, yake da jini a jikinsa, kai ya riɓe. In ideal situation shine mutum a haka, jini da tsoka da nama, dabba jini da tsoka da nama, kwari jini da tsoka da nama, ya kamata su riɓe ne. Wato shi wannan ruwan gishirin kamar wani preservative ne, yana preserving jikin ɗan adam saboda kar ya riɓe, yana preserving jikin dabbobi da ƙwari da duk wata halitta da ka gani a duniya. Abin da ya sa ba ta riɓe ba, kamar yadda in ka ajiye nama kake sa masa gishiri ka ajiye shi don ya riƙe shi kai ya lalace, kar ya kaza, ko kuma ka sa wa ganye gishiri ka wanke shi, ko in za ka ci wani abu ka wanke shi da gishiri, saboda gishiri yana ɗauke da wani sinadarin da yake ƙona cuta ko a jikin abinci ko a jikin ganye ko a jikin wani abu. Da haka wannan ruwan gishiri da Allah ya halitta, amfaninsa yana kare jikin ɗan adam, ya tsare shi da rozayewa da ainihin wato rubewa. Da ba dan shi ba da sai a rube. To shine amfanin wannan ruwan da kuke gani na teku, wanda ruwa ne na gishiri, in ka sa a baki ba zai shawo ba. Abin mamaki, dabbobi da Allah halitta a ciki kuma suna rayuwa. Kaga kifi shi kuma a ciki yake rayuwa, shi kuma in ka ciro shi ka jefa shi a waje sai ya mutu, saboda Allah ya yi shi zai rayu ne da wannan sinadarin. Kuma da za ka ɗauko kifin ka yanka shi ka gasa shi, ba za ka ji wannan tsananin gishirin ba. To haka Allah ya yi tsarinsa. Kuma ruwa ya fi yawa a duniya. Ashe akwai hikima ta Ubangiji da ya ruwa kala guda biyu. Wa huwa alladhi maraja al-bahraini Fassara farko, wa huwa alladhi khalaqa al-ma'aini, maraja khalaqa bahraini ma'aini. Mu ɗauki wannan fassara ta farko, ya ce Allah ne ya halicci ruwa guda biyu. Hada azbun furat. Idan an ce azbun furat, ma'ana ruwa mai zaƙi mai ɗanɗano, ruwan daɗi, kamar irin ruwan kogunan mu. Kogi ya kawo ruwa, za ga ruwan daɗi ne, da kuma idanuwan ruwa da ake samu suna bulbula ko a jikin dutse ko ƙarƙashin dutse, da kuma ruwa na rijiyoyi, duk shine azbun furat. Ruwan teku, a sorry, ruwan koguna wanda ake iya sha, dabbobi suna sha. Kaga wancan ruwan gishirin ba ka taba ga an kai saniya tana sha ba, ba ta isa ba. Ba abin da zai iya shan wannan ruwa sai dai in an ciro shi, an sa masa chemical, an tace gishirin. Gishiri ne tsakwaransa a ciki, to sai a yi amfani da shi, ko dabba ko mutum. Kuma abin mamaki, wannan ruwan gishiri milhun ujaj din, ko noma ba a yi da shi. Duk gonar da ka sake mata wannan ruwan gishirin sai ta ƙona shi, ba zai yi noma ba, dabbobi ba za su sha ba, halittun da ke ciki kawai za su sha. Kun ji amfaninsa na gaya muku. To Allah shi wannan ruwan guda biyu a duniya. Wa hadha milhun ujaj. In an ce milhun ujaj, ana nufin shadidul muluha. Wannan kuma kogi ne mai tsananin gishiri, ruwansa gishiri ne da shi, wato ba zai shawo ba. Malamai suka ce hada milhun ujaj malihun murrun zu'aq la yustasagh, mai tsananin gishiri da ba a iya haɗe shi ba, ba za a iya haɗe shi ba. Waɗannan koguna guda biyu Allah ne ya halicce su gaba ɗaya. Na farko na gaya muku ruwan gishirin nan da Allah ya halitta na kogi, na teku, saboda ya hana riɓewar abubuwa ko ya hana lalacewar iska. Hatta iskan nan yanzu da muke sha, akwai fa tasirin wannan manya-manyan kogunan. Wannan ruwan gishirin yana shiga cikin iskan, yana filtarin iskan, sannan kuma yana kashe cutar da take cikin iska. Inda ba don haka ba, iska ta kan je daji ta ɗebo kashi, ta ɗebo mushe, ta ɗebo kaza. Yanzu iskar da take yawo a sasannin ma'anan, ka san ina da ina take zuwa? To sai ka ce cutar da take ɗebowa, waye yake filtarin wannan cutar ɗan adam ya sha bai cutu ba? Sai a ce ka fita ka sha fresh air, iska mai daɗi. Yanzu gashi duk kuna zaune kuna shan iska tana kaɗawa. To wannan ruwan gishiri na teku yana da tasiri wajen tsarkake dauɗa da cuta da ƙazantar da ke cikin duk wata iska da ɗan adam zai iya sha, da duk wata iska da dabba za ta shaƙa, da duk wata iska da bishiyoyinmu za su shaƙa. Da haka kaga wannan babban ruwa yana da amfani kenan, wanda ba wanda ya isa san zurfinsa. Wani ruwan ana cewa zurfinsa ya kusan daga sama, daga ƙasa zuwa sama, sama da inda jirgi yake zuwa zurfin shi. Kuma tun da Allah yi duniya haka wannan ruwan yake. Halittu ko na cikin ruwa sun fi halittun da suke bayan ƙasa. Yanzu muna akwai kwaɗo, akwai kyankyaso, akwai kiyashi, akwai cinnaka, akwai mutum, akwai aljani, akwai doki, akwai raƙumi, akwai tsuntsu, akwai shamuwa, akwai tattabaru, akwai ga sunan dai bila adadin halittu. To wallahi halittun da suke cikin ruwa sun ninka ninki ninki ba ninki na halittun da suke waje a bayan ƙasa. Duka wannan shirin Allah ne da kuma tsarinsa tabaraka wa ta'ala. Amfanin wannan ruwa mai gishiri milhun ujaj, kada yafsudul wujud, kada duk abin da ya samu a bayan ƙasa ya lalace, ruwan yake gyara shi. Sannan kuma kada ainihin wato ƙasa, abu na biyu, kada duk abin da yake mutuwa a bayan ƙasa Ya zama cuta ga mutanen da suke rayuwa a bayan ƙasar. Wannan ruwan yake hanawa, wannan ruwan gishirin. Kaga ana samun mushen doki, mushen ɗan akuya, mushen kwaɗo, mushen kaza da cututtuka da waye. Da ikon Allah wannan ruwa in ya kada tekun ya shigo cikin duniya inda babu ruwan, to sai ya ɗauraye duk wata cutar, ya hana mutane su cutu da wannan. In ba haka ba, da in mushen doki ya mutu a nan garin, ya kamata cutar warin mushen ya kama mutane. Shi ne yake hana warin ɗan adam a cikin kabari. Ai ɗan adam inda za a bar shi in ya mutu wari yake sosai. An ce ba abin da ya kai mutum wari. Amma idan Allah ya sa aka binne shi a cikin ƙasa, ba ka taɓa zuwa makabarta ka ji warin mutum ba, saboda iska tana kaɗawa. Ashe in Allah ya halicci abu, ashe akwai manufa a ciki. Ina fata ana fahimta. Duka haka malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama ya ba mu dacewa da fahimta abin da suke faɗa. Da haka ruwan gishiri yana da amfani, kuma ko yanzu ma mu ma yau da gobe ruwan gishiri yana da amfani. Shi yasa manzon Allah ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu, ruwansa mai tsarki ne, mushen ciki ma halal ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi hikima ƙwarai, kuma da wahayi ne na Ubangiji ya faɗi wannan. To kun ji ruwa guda biyu ko? Sai Allah ya ce wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijra. Sai Allah ya sanya tsakanin ruwa mai daɗin nan, ruwan koguna, normal kogi, kogin kaza, kogin kaza, normal kogunan mu na cikin garurukan mu, amma teku yana can nesa ne ai. To amma sai Allah ya raba tsakaninsu da mai ruwan daɗi da mai ruwan gishiri. Barzakhan ana nufin hajizan, demarcation. Allah ya yi demarcating tsakanin ruwa mai daɗi da kuma ruwa mai gishiri, shi ne ya raba tsakaninsu. To kamar ya raba tsakaninsu, ƙasar da ya sa ya kamata a yi ruwan ya haɗu da duk wani ruwa ya haɗu da ɗan uwansa ruwa, amma da ya yi teku sai ya yi ƙasa mai faɗi ta kare tekun, ba za ta iya tsallakowa ta shigo ta haɗu da sauran ruwayenmu da muke amfani da su na kogunanmu da kududdufanmu ba. Da haka waye ya saka wato hajizi, iyaka a tsakaninsu? Shine Allah. Kogin kaza bai haɗu da kogin kaza ba saboda akwai ƙasa a tsakani, akwai gine-gine da garurruka a tsakani. Allah ne ya sanya wannan barzakh ɗin a tsakani. Wannan fassara ta farko kenan. Wa hijran mahjura mani'an min an yasila ahaduhuma ila al-akhar. Allah shi ya sanya hijran mahjura. Na fassara muku hijran mahjura a baya, amma a nan abin da ake nufi wani abin da zai hana wani ruwan ya haɗu da wani. Abin tambaya, waye ya hana, wane ne ya hana wancan ruwan ya haɗu da wancan? Abu yana cikin yi ba da matsala kawai sai su kashi. Kuma kaga ikon Allah da tunani irin na 'yan komo, mai kwan su fitar da shi ya zama redi tun da kullum sai ya mutum sai su ɗauko shi. Allah dai sauƙi. Ina jin daga jinin ku ne abu. Ba. Tunda an san zai iya ba da problem, ba sai a bar shi a redi ba. Da wani da ya tsaya fat sai wani ya tada shi. Allah ya sauƙi.
Idan ana tare da ni ana fahimta ta, kenan wannan yana nuna Allah Tabaraka wa ta'ala ya rabe tsakanin ruwan nan guda biyu, ya hana wani ya shiga cikin wani. Wancan ruwa ne na gishiri, ruwan da baya ɗanɗanuwa a baka, dabbobi ba sa iya shansa, kuma shuka ba ta iya amfanuwa da shi. To Allah da hikimarsa kuma sai ya raba tsakani, sai ya hana ruwan guda biyu su haɗu da junansu. Shine wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura, ma'ana ba za su taɓa haɗuwa ba a tsakaninsu. Marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Waɗannan koguna guda biyu ne, su ne al-bahrain. Da ya ce bahrain ɗin kogin nan guda biyu, da wancan mai zaƙi da wancan mai gishiri. Amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna al-bahrayn hajizan a ilahumma Allah bal aktharuhum la ya'lamun. Kaga wannan ayar ita ma tana nuna cewa wane ne ya tabbatar da ƙasa a bayan ƙasa, kuma wane ne ya kawo koguna da tekuna a bayan ƙasa, waye ya kafa manya-manyan duwatsu su ne rawasiya, sannan waye ya raba tsakanin koguna kala biyu, da kogin da yake mai gishiri da wanda yake mai ruwan daɗi. Wa ja'ala bainal bahraini hajiza. A nan gurin kuma Allah ya ce wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Allah shine mai wannan aiki. A ilahuma Allah, yanzu akwai wani Allah abun bauta bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Amma bal aktharuhum la ya'lamun, da yawa daga cikin su ba san haka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana ƙarfin mulkinsa da sarautarsa da isassa da kuma buwayarsa da kambamarsa a cikin wannan aya. Daman ayoyin Allah ya kawo mana su ne don a yi mana bayanin wato ƙarfin mulkin Allah da kafirai suke ƙaryata Allah, suke ƙaryata shari'a, suke ƙaryata musulunci. A'a, Allah ya isa, Allah ya cancanta a bauta masa shi shi kaɗai ba tare da haɗa shi da wani wajen bauta ba. Don haka wannan fassara ta farko kenan daga abin da malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. Wasu malaman sun ce wa huwa alladhi maraja al-bahrayn hadha azbun furatun wa hadha milhun ujaj. A wata riwayar, a wata ayar, sa'ighun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. Duk dai ma'anar ayoyin haka ma'anar suke. Da wancan sa'ighun sharabuhu ma'ana za a iya sha, milhun ujaj kuma wanda ba za a iya sha ba. To kalmar marajal bahraini, kalmar maraja a larabci malamai suka ce tana zuwa da ma'anoni kamar haka. Marajal bahraini ana iya fassara shi da arsalal bahrain, arsala wa khalla. Allah shi ya aiko da ruwan kogunan nan guda biyu, kamar yadda ake cewa maraja dabbatahu idza arsalaha ila al-maraj, yayin da balarabe ya saki dabbarsa inda za ta ci abinci sai a ce maraja dabbatahu, ana nufin ya aika dabbarsa inda za ta yi kiwo. Mana almawdi'u alladhi tar'a fihi ad-dawabu. In an ce wato maraj ana nufin inda dabbobi suke cin abinci kenan. Kamar yadda Hassan bin Sabit yake cewa wa kanat la yazalu biha anisu khilala murujiha ni'amun wa sha'u. Murujiha, abin da Hassan bin Sabit yake nufi wuraren da ainihin wato dabbobin suke kiwo suke cin abinci kenan. Wannan Allah yana nufin shine ya aiko arsalal baharaini, shi ya aiko da kogunan nan guda biyu, kuma wani baya haɗuwa da wani. Su biyu ne amma wani baya haɗuwa da wani, kuma duk a ƙasa suke, ba wai ɗaya a sama ɗaya a ƙasa ba, a'a duk a cikin ƙasa suke, amma Allah ya ƙi ya haɗa su. Kuma ƙasa tana zuƙan kowanne daga cikinsu, tana zuƙan kowanne a ciki, amma Allah da ikonsa kuma sai ka ga ba za su haɗu ba. Yanzu wataƙila a garinku akwai inda idan aka tona rijiya sai ka ji ruwan daɗi ne, Kaga wannan ruwa mai daɗi kenan, azbun furat. Akwai kuma inda aka tona sai ka ji ruwan kanwa kanwa ne, bai da daɗi, milhun ujaj kenan, wanda ba zai iya wato shawuwa ba. To wannan kenan. Al-itlaqu sani, ma'ana ta biyu kuma, marajal baharaini khalata ko khalata, maraja kacakudawa. Allah shine yake da ikon haɗa koguna guda biyu, kamar yadda aka ce fi amrin marij. In an ce fi wani fi amrin marij, ana nufin yana cikin wato wani al'amari wanda yake a cakudadden al'amari, al'amarin da yake ba a daidai ba, shine ma'anan fi amrin marij. To idan mun ce a marajal baharaini a nan, Allah shine ya haɗa ko ya cakuɗa koguna guda, ya haɗa koguna guda nawa? Guda biyu. To kamar ya ya haɗa su? Ga wannan kogin, ga wannan kogin, amma abun mamaki ba za su haɗu ba. Shi ma abin da yake faruwa shine, idan ka je akwai wuraren da akwai kogunan guda biyu masu ruwa kala biyu, kogi guda biyu mai ruwa kala biyu, ga wannan ta nan dama, ga wannan ta nan hagun. Amma abin mamaki, ruwan wannan ba zai shiga ruwan wannan ba, amma kuma a haɗe suke, babu wata katanga da ta raba su. To shine can Allah ya ce marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. A ido zaka gansu a haɗe, wani lokacin sai kaga ɗaya yana yin gabar, ɗaya yana yamma, kuma duk ruwa ne, amma wallahi malam ɗaya ba zai tsallako ya shiga cikin ɗaya ba. Wannan akwai wurare da yawa da suke faruwa a wasu ƙasashe. Sheikh Muhammad Al-Aminu Shinqiti a cikin littafin tafsirinsa Al-Adwa'ul Bayan ya ce shi ya je ya taɓa ganin irin waɗannan kogunan guda biyu, amma bai ya yi wanka da wannan ruwan, ya yi wanka da wannan ruwan, da ruwan zaƙin da kuma ruwan gishirin. Abun mamaki, ga su a haɗe wuri guda, amma kuma ba sa cakuduwa, a haɗe a ƙasa ɗaya, amma kuma wani bai zai shiga wani ba. Kai bincike ya tabbatar da za ka ɗebi wannan ruwan a kofi na wannan ɓangaren ka zuba a nan, to sai ya dawo. Ni ma Allah ya sa na samu ganin irin wannan ruwa. Wata rana mun je ƙasar Togo dawa, a hanyar tafiyar mu zuwa Lome akwai babban ruwa na teku wanda abun mamaki, ikon Allah, wallahi malam ruwa ne kala biyu, da wannan ruwan teku mai tsananin gishiri da kuma ruwan normal kogi namu wanda ya shiga ma cikin gari. Tekun yana tahowa, iya ganin ka ba za ka iya hagu ƙarshensa ba, ka ga yana tumbe yana ƙara shi kaɗai. Idan ya taho, ya taho, ya taho, yana zuwa ƙarshe sai pap, sai ya faɗi, sai ya tsaya. Sai kuma shi wannan koginmu na namu normal ruwan daɗin sai ka ga ya yanka shi. In ya taho sai ya kora shi, wannan ya kori wannan, wannan ya kori wannan. Wannan ganin ido na yi, babu lokaci da na zo muku da bidiyon kun gani, mun nuna muku kun gani. Gashi ruwan kala biyu, wallahi malam ikon Allah baya haɗuwa da junansa. Kai daga kan gada, in kana kan gada kana tafiya, za ga wannan ruwan ɗaya yana gabar, ɗaya yana yamma, kuma ruwa ne ba katanga a tsakaninsu malam. Wannan yana ɗauke da watakila irin datti na ruwan kogi namu, ya yi ja, ya yi kaza da waye, ko ba ka ba. Wancan ku na teku haka yake bulu, kuma ko ciyawa ce bata isa ta shiga tekun nan ba, bata isa ba, tana zuwa zai koro ta. Marajal baharaini yaltaqiyan, ga su suna haɗuwa, amma Allah shi ya haɗa su a jiki, amma kuma ya ƙi ya bari su sha kuɗa. Kuma ruwan in ka ɗebi wannan ka sha, za ka iya sha wancan, kuma kana sawa a bakinka za ka ji kamar harshenka zai tsinke. Hadha azmun furatun wa hadha milhun ujaj. Allah tabaraka wa ta'ala kenan mai isa, shine Allah ya ce wa ma yastawi al-bahrani hadha azbun furatun wa hadha milhun ujaj. Yaya za a yi kogunan nan guda biyu su daidaita? Wancan mai zaƙi mai ɗanɗano, wannan kuma mai gishiri.
Ba zai taɓa yiwa ba. Ai dole ne tsakanin su, bainahuma barzakhun la yabghiyan. Allah ya faɗa wata ayar, amman ja'ala al-ardha qararan wa ja'ala laha wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya. Kun ga Allah ya kawo ƙasa, sannan kuma ya sanya wa ja'ala khilalaha anhara. Allah ya sanya a tsakanin ƙasa koguna, wancan kogi, wancan kogi, wancan kogi. Sai a yi kogi babba nan, sai ka yi tafiya sai ga an samu fakon ƙasa, sai kuma a wani garin a daɗayin wani kogi. To yaya bai haɗa su ba? Shi ya raba tsakaninsu. Yanzu mulkin da ake so ku gane a nan, Allah ya yi mulki ya raba tsakanin kogi da kogi da ƙasa da faɗin ƙasa, ko ba su haɗu ba. A can kuma an nuna maka sarauta da isa, an haɗe kogunan guda biyu kuma an hana su haɗu da junansu. An haɗe su a ƙasa ɗaya ce take ɗauke da su a wuri guda ɗaya, amma ba wani wanda zai shiga wani. Sannan waje alalhara wasiya, Allah ya sanya tafka tafkan duwatsu a bayan ƙasa. Kuna da wani ubangijin da ya halicci waɗannan duwatsu? Dutse ɗaya, geographers sun yi bincike, research, duk inda ka ga dutse ɗaya duk tsawonsa da girmansa, to a ƙasa akwai ninkin nisansa miliyoyin mitoci, kilometers miliyoyi. Duk wani dutse da ka gan shi a tsaye duk tsawonsa, to da za a tona kuma abin da yake cikin ƙasan ya ninka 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 ninka, tsawo ne da shi. Sannan wani dutsen ba a san iya adadin shekarunsa ba, sai dai a sa masa na'ura ta irgawa, tana counting, tana counting, a ce yana da shekara miliyan 100,000 ko biliyan kaza. Kawai iya inda na'urar za ta iya detecting, amma a gane wai ga iya shekarun wannan dutsen ba sani ba. Yanzu wannan ba mulkin Allah ba ne? Yanzu a garin ku ba akwai dutse ba? Ku nemo geographers, ku nemo waɗanda suke technologists, suka san kaza, suka san kaza, ku ce su gaya muku wannan dutsen shekararsa kaza. Akwai wani tsoho a garin ku da yake mai tsohon shekaru ya ce da wannan dutsen babu shi, daga baya tsiro a gaban mu? A'a, kowa haka ya zo ya gan shi. Dutsen Kwatarkwashi gashi nan, dutsen Zuba gashi nan, ku je ku bincika shekarunsa nawa. Ba wanda ya isa ya gaya maka shekarun wannan dutsen. Allah ne kaɗai ya bar wa kansa sanin shekarun wannan dutsen. Dan ma wasu duwatsun yau da gobe ta sa an nike su, ko an yi gini, ko an rushe su, ko an yi wani abu makamanci wannan. Jama'a, duka wannan yana nuna mana ƙarfin mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah da ikonsa shine ya sanya hijiran mahjura, wato ya raba tsakaninsu har abadan man'an. Kalmar mahjuran ɗin nan, hijiran mahjura, mahjuran din ta'kid ne, ƙarfafa ne, har abada wannan ruwayen ba za su taba wato haɗuwa ba. Malaman tafsir suka ce haraman qadariyan, a kaddara ma haramun ne ruwan nan ba za su taba haɗuwa ba, dan ku Allah ya hana su hadu da azbun furatun da milhun ujaj. To Allah rama da ba mu wata kudurar Ubangiji, me ya faru? Wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan. Na'am.
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا.
Ga wata kudurar kuma ta Ubangiji da ke nuna mana lalle Allah shine isasshe. Musulmi, albishirin ku, gode wa Allah, kuna bauta wa Ubangijin da ya isa a bauta masa. Abin tausayi ga wanda bai fahimci wannan kudura da ƙarfin mulkin Allah ba. Bayan waɗannan abubuwa na fili na zahiri da ke faruwa, mutum ya wayi gari yana musanta samuwar Allah, yana musanta cewa bai zai yi wa Allah sallah ba, bai zai yi wa Allah azumi ba, bai zai yi zakka ba, bai zai yi kaza ba, shi ba ruwansa da musulunci, bai yarda da Islam ba. Ya kamata ka yi imani saboda jin ƙarfin mulkin Allah da sarautarsa. Ga wata ƙayar, wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan. Allah shine ya halicci mutum daga maniyyi. Alma a nan ana nufin an-nutfa. Wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i, ay wa huwa alladhi khalaqa min an-nutfati basharan, ana nufin khalqan zakaran wa untha. Ya halicci mutum namiji da mace daga ruwan maniyi. Maniyi ana iya ganin sa, maniyi yana iya fitowa ya zuba a sutura, Ana iya ganin maniyi a takarda, ana iya ganin maniyi a kaza da sauransu. La ilaha illallah. Ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi mahtaj. Lalle ɗaya daga cikin ku ana haɗa halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa 40 yawman nutfatan, kwana 40 yana matsayin nutfa, digon maniyi. Abinda ayar take nufi, duk wani ɗan adam da ka sani asalinsa tushensa daga wannan digon maniyi ne. Yanzu wannan ruwa in ba Allah ba da girman ƙudura da ikon Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala, yaya za a yi mutum da wannan? Amma Allah shine ya isa khalaqal insana min nutfatin da'ifa, ya halicci ɗan adam daga digon maniyi mai rauni, ruwa ne fa, amma fasawahu wa addalahu, Allah ya daidaita shi, ya sa shi tsari na mutum, wa sawwarahu fa ahsana, wato khalqahu, ya ƙera halittansa, ya kyautata masa halitta, ya sanya shi kamilul khilqati, mai cikakkiyar halitta. Ruwa ne, amma Allah da ikonsa wani sai ya halicci namiji da shi, da wannan ruwan. Ruwa ne, Allah da ikonsa wani kuma sai ya halicci mace da didde wannan ruwa ɗin, zakaran wa unsa kama ya sha'u. Shi yasa ya ce faja'alahu nasaban wa sihira. Abinda ake nufi, Allah ya sanya shi wannan ruwa ya zama namiji da kuma mace, shine nasaban. Wa sihiran ana nufin mace, nasaban namiji, sihiran mace. Ma'ana farkon fara shi ya zama waladun ne nasib, kamar yadda malamai suke faɗa. Sannan sai ya yi aure. Idan namiji ya yi aure yana shi shi kaɗai, sai kuma ya haihu. Idan ya haihu sai a yi aure, a aura a gidansa, har kuma a samu sarakuta kenan. Yasiru lahu ashar da akhtan da sauransu. Duka wannan daga ruwa ne mahin, min ma'in mahin, daga wani ruwa wanda yake wulakantaccen ruwa, kaskantaccen ruwa, ta yanda idan ya taba maka riga ko ya taba ma sutura sai ka wanke shi. Amma Allah ya halicci dan adam kuma kaga yana tafiya, yana fada, yana zagi, yana cin mutunci, yana barna, yana ta'adi, amma asalinsa daga wani ruwa ne, ruwan maniyi ake ce da shi. Wannan fassara kenan a ta farko. Wasu suka ce faja'alahu nasaban wasira. Annasab ana nufin wato wanda ya halitta mutane, wasu za su auri wasu, wasu ba za su auri junansu ba. Ma'ana wanda babu aure a tsakani. Kamar misalin mutum bai zai auri uwarsa ba, mutum bai zai auri kanwarsa ba, mutum bai zai auri yayarsa ba. Sannan kuma wasihira da surukai. Kaga surukai kuma za ka iya aure, ai wani ya zama surukinka ne ma saboda ka aura a gidansa. Kenan waja'alahu nasaban, ya sanya mutane akwai waɗanda babu aure tsakaninsu, wasihiran, wasu kuma akwai aure tsakaninsu har ma da sarakuta. Kenan nasaban ma la yahillu nikahuhu, sihiran kuma ma yahillu nikahuhu, faja'alahu nasaban wa sihira. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta aure ta dangantaka. Mutane bakwai aka haramta, danginka ne, Allah ya ambace su a matsayin dangi, ba za ka aure su ba. Haka kuma ya haramta bi sababi, su ma guda bakwai, kamar yadda Allah ya ce hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya haramta a yi aure a tsakani. To duka dai Allah shi ya halicce mu dukanmu gaba ɗaya, asalinmu daga me aka halicce mu? Daga ɗigon maniyyi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi nutfatan 40 yawman nutfa. Ana hada ainihin wato halittan ɗaya daga cikin ku a cikin cikin mahaifiyarsa, farko shine ya zama digon mani. Imamu Zamakhshari, Allah tabaraka ta'ala ya masa rahama, ya ce a cikin tafsirin wannan aya kamar yadda zo a cikin Al-Kashshaf kenan, ya ce faqassama al-bashara qismaini. Allah ya raba wato ɗan adam zuwa kashi biyu. Akwai zawi nasab, su ne zukuran yunsabu ilaihim, masu dangantaka maza kenan. Asali ana danganta mutum ne zuwa ga uban shi, dangi ba ta ɓangaren uba ne ai. Sai a ce wane ɗan wane, jikan wane, sai a faɗi kakansa, sai a faɗi kakan kakansa, sai shi ne nasaban. Mana ya halicci ɗan adam nasaban, du nasab, ɗan dangi wanda ake danganta shi ta ɓangaren uba. Ba za ka taɓa jin an zo faɗan dangantakar mutum kuma ana cewa wai a ce wannan mutumin ana danganta shi da uwarsa ba. Wane ɗan Binta, ɗan gidan Dudu, ɗan gidan Kande, ɗan gidan Fatima, ɗan Maryamu, ɗan Zainabu, ɗan Yalwa, ɗan ba a faɗan haka. Ina fata ana fahimta. To kenan faja'alahu nasaban wa sihra, sai ya sanya ɗan adam ya zama wato zu dawi nasab, masu dangantaka da za a iya danganta su ta ɓangaren iyaye. Shi yasa ake so dole kowane mutum fa a samu ubansa. Ba kes uwarsa daman za a gane ta. Uwa kan ba dole a gane ta ba, ita ta tsuguna ta yi naƙuda ba. Ai dole a gano ta ita uwa kan. To matsalar yaya za a yi ta haihu ba uba? Ina babanka? Dole a gane babanka. Duk kwane-kwanen da za a yi, uwa dole ta nemo wa ɗa ubansa, dole ta nemo wa ɗa uban shi, saboda faja'alahu nasaban wa sihra, saboda za a rinka danganta shi. Duk yaro da ya tashi za a ce kai dan waye ne, kai dan waye, ba zai ce ni dan Dudu ba ne, zai ce ni dan Garba ne. Faja'alahu nasaban wa sihra. Kenan kaga dole danganta kansa zuwa ga tsohonsa, zuwa ga baban shi. Ba yanda za a iya faɗi sunan mahaifiyarsa. Ashe Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa da ƙudurarsa da mulkinsa, duk abin da kaga Allah ya yi, mala akwai hikima a ciki. Bari mu daɗa kashe wayar mu kafin mu daɗa kunna ta anjima. Allah ya jarabe mu yau kam. In ma wani shaidani ne zo, wallahi sai an yi karatun nan, ko da waya sai mun yi wallahi. Yawwa, shaidanin da yake zuwa ya kashe mana injin nan, Allah mana maganinsa. Shi ma injin in ya zama shaidani ne, Allah ya mana maganinsa, mu samu kuɗi mu canja wani. Kuna tare da ni ko? Yawwa, to abin da ayar, wato abin da ayar take nufi kenan. Imamu Zamakhshari ya ce ana cewa fulanu bin fulan da fulana bintu fulan, sai dai ka ji an ce wane dan wane. Ina fassara faja'alahu nasaban wa sihra kenan. Wane dan wane, ba za a ce wane dan wance ba, amma sai dai sannan kuma sai a ce wance yar wane, wane ita, wane dan wane babansa, wane dan Musa, Maryamu yar Garba. Ba yanda za a ce Maryamu yar Dudu, bai zai yiwu ba. Faja'alahu nasaban wa sihra. Sannan kuma wa zawatu sihir, ana nufin mata kenan, mata waɗanda su ta ɓangaren su idan an aure su aka haihu, kaga an samu sarakuta kenan. An ina fata ana fahimta. Faja'ala minhu zawjaini adh-dhakara wal unsa wa kana rabbuka qadira. Lalle Ubangijinka mai iko ne akan komai. Ta dalilin digon maniyi ya halicci namiji, ta dalilin digon maniyi ya halicci mace. Duka asalinmu daga maniyi ne. To me na girman kai, me na nuna isa, me na wani fankama?
Me na kaza, me na kaza? Kai da ga ka asalinka nan ɗan adam, bawan Allah miskini. Allah ya ce alam yakun nutfatan min maniyyi yumna, alam yakun nutfatan min maniyyi yumna, thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Kai din ne fa faja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal unsa. Allah ya ce alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta? Aka ce subhanaka fa bala. Wannan yana nuna mana cewa lalle dan adam shine tushen sa kuma asalin sa. Allah ya gane da mu, wato digon maniyi kenan. To akwai wata matsala, akwai wata matsala, ina so ku saurare ni ku ji, za mu fafata yanzu yanzu. Wasu malamai Allah musu rahama, daga cikinsu akwai Imamul Qurtubi, Allah ya ji kansa, a cikin tafsirinsa ga ɗaliban ilimi in sun samu damar komawa. Mutumin da ya yi zina da mace, ku ji ni, mutumin da ya samu wata karuwa wal iyazu billah, ko wata yarinya sai ya yi zina da ita, sai ya haifi ya mace da wannan matar. Yanzu wannan yar yarsa ce? Tambaya nake. Zaidu ne ya je ya yi zina da Kande ko Sicilia, sai suka haifi wata, suka haifi Naila. Insha Allah ba Naila a garin nan. To yanzu abin tambaya, wannan yar da mazinaci ya haifa ta dalilin zina da wata mata, yarsa ce? To tambaya, za ta ci gadonsa? Ka ta nuna lokaci sai na yi bayanin nan dole. A nan wasu malamai suka ce duk wanda ya yi zina da wata mace ya haifi ya, ya halatta ya auri wannan yar. To babbar magana. Ya yi zina da mace ya haifi ya, wannan yar suka ce ya halatta ya aure ta, da a ƙarƙashin wannan ayar, kamar yadda ya zo Ibn al-Arabi al-Maliki ya yi bayani dalla-dalla kamar da Imam al-Qurtubi ya kawo. Rikici ne na taro muku shi, ina jin sai gobe za mu gama rikicin nan. Yanzu dalilinsu, me dalilinsu? Suka ce ai Allah ya ce faja'alahu nasaban wa sihra. Ɗan da ya haifa ko ɗiyar da ya haifa wannan ya mace a wajen shari'a ba yarsa ba ce, saboda ba da aure aka same ta ba, zina yayi ya aure ta, ya haife ta. Kai matsoraci ba da kai rake ba, haka zai tashi ya gudu. Abin tambaya, me yasa aka hana ka ka auri yarka? Tambayar ku nake, me yasa aka ce mutum bai zai auri yarsa ba? Ku ce mun saboda nasaba yarsa ce, yarsa ce ta auren musulunci, shi yasa ba zai aure ta ba, don yarsa ce auren musulunci aka yi, babu aure tsakanin ita da shi. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Me yasa mutum ba zai auri mahaifiyarsa ba? Saboda ita ta haife shi ta hanyar aure na shari'a. To sai suka ce duk wanda ya je ya yi zina da wata mace sai ta haifa masa ya, to wannan yar fa a wajen shari'a fa ba yarsa ba ce, tunda ku ba za ta ci gadonsa ba. To tunda ba za ta ci gadonsa ba, to kenan ba yarsa ba ce. Tunda ku ba yarsa ba ce, wa ya hana ya aure ta? Wannan karatun ba ku yadda da shi ba. To a yi haƙuri, wallahi wannan mace-macen injin ya jawo mana duniya. Ku ji cewa ban gama warware matsalan nan ba, saboda kar a yanke maganan nan a je a yaɗa ta. Gobe zan karkare ta da ikon Allah tabaraka ta'ala.
Da haka gobe abin da za mu fara tattaunawa akai, yaya za mu yi mu warware wannan matsalar. Abin da na faɗa na daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda na yi na kuskure ko tuntuban harshe, ina neman Allah ya yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.